Ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda cece kuce dai ya barke ga wasu daga cikin al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, musamman ma dai a daidai wannan ziyarar da tawaga da ƙasar ta Rasha suka zo ƙasar ta Nijar domin bunƙasa tattalin arziki da kuma tabbatar da ingancin tsaro ta fannin kiwon lafiya da kuma inganta ilimi tare da fasaha da kuma ƙirƙira na zamani a cikin ƙasar ta Nijar. Amma sai dai kuma tani za ku je da wasu suka fara tofa albarkacin bakin su akan cewa su san fa ba su yarda da ƙasar ta Rasha ba, kuma kazalika ba sa goyon baya. Duk dai kamar yadda muka tattauna da su, sai dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma dalilai da musabbabin da ya sa tawagar ƙasar ta Rasha suka shigo Nijar, da kuma dalilai da kuma wasu manya-manyan dalilan da ya sa Rasha take son kulla alaka da ƙasar ta jamhuriyar Nijar, domin ita karan kanta Nijar din ma tana da buƙatar kulla alaka da Rasha. Sannan kuma muna bayan wannan kuma muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya, musamman ma da akan cece kuce akan irin kalaman da Rabiu Musa Kwankwaso, inda ya soki gwamnatin Tinubu akan cewa duk wasu ayyuka ana gudanarwa a kudanci, a arewacin Najeriya babu wani abin a zo a gani da ake yi. Duk da dai wasu sun bayyana akan cewa tabbas Kwankwaso yana ra'ayin al'ummar arewa, wasu kuma kawai suna ganin kawai Kwankwason ya faɗa hakan ne saboda yana so ya ƙara jan hankalin al'umma in suka haɗe da Tinubu domin Tinubu ya tazarce. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna so da ku danna mana subscribe domin jin cikakkun rahotannin kamar haka.
Yarjejeniya ce mai ƙarfi tsakanin Nijar da Rasha da ta shafi haƙar ƙarfen uranium tare da samar da makamashin nukiliya a fannin farar hula. Ƙasashen na Nijar da Rasha sun cimma wannan sabuwar yarjejeniya ce a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar a yayin wata ziyara aiki da wata babbar tawagar jami'an gwamnatin ƙasar Rasha ta kai ƙasar. Ministocin makamashi na ƙasashen biyu ne suka rattaba hannu kan wannan yarjejeniya. Sai dai tuni wannan mataki na ƙasashen ya bar baya da ƙura daga wasu 'yan ƙasar. Domin kuwa ga Malam Ali Adam, wannan yarjejeniya ba za ta haifar wa da Nijar ɗa mai ido ba.
A idonmu ƙasar Rasha ba wata ƙasa ba ce nagartacciya, ƙasa ce ta cuwa-cuwa. Saboda ai ba yau ba ne in ka ɗauka ƙasar Mali ta kawo Rasha, amma har yau kullum a harkar tsaro Mali baya take ci ba gaba ba. Haka su ma mutanen Burkina Faso da suke zuwa Rasha suna komawa, tsaron nasu dai ba gaba ya ci baya da ke ci. Mu mun san da ba wani abu ba ne wanda zai gyara Nijar, saboda su mutanen Rasha albarkatu suke so na ƙasa wanda za su iya ɗauka, wanda zai ba su dama su ci gaba da yaƙin su da suke yi da ƙasar Ukraine da sauran ƙasashe ke yi. Kuma ina tunanin ai da ƙasa Rasha ƙasa ce wadda za ta iya kama ma wata ƙasa ta wuta daga cikin matsala, ai da yanzu Bashar al-Assad ba zai bar ba Syria, kuma da yanzu Mali ta gama da 'yan tawayenta da 'yan ta'addanta. Ita Rasha bata je ba ta ma ƙasashe ma wanda suka ci gaba a Afirka kaman shan nukiliya don a samu wuta ne za ta zo ta ma ƙasar mu ta Nijar. Wane ne zai yarda ya sarrafa nukiliya a yanzu a cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙasar da bata da cikakken tsaro, har wutar ya haɗa hannun 'yan ta'adda? Ai wannan magana ce kawai ta farfaganda wadda suka saba yi, kuma a farfaganda za ta ƙare.
Kazalika wannan yarjejeniya ta tanadi horarsa da manyan ma'aikatan Nijar a waɗansu fannonin ayyuka da suka haɗa da makamashi, noma, ilimi da kuma kiwon lafiya. Da haka ne ga wasu 'yan Nijar kamar Isufu Emud na ƙungiyar farar hula ta Imsu Sande ke cewa sun hango alfanu a tattare da wannan yarjejeniya.
Kun san ƙasarmu Nijar tun lokacin da ta yunkura ta ce za ta nema incin kanta, kyakken incin ba incin je kana yi ka ba, yasa ta yi bakin jini ga waɗansu ƙasashe waɗanda ba su su ga Afirka ta ci gaba, ba su su ga ƙasashen Afirka sun samu ci gaba kuma sun zamna da kafafuwansu. To wannan abu ne wanda babban ci gaba ne ga Nijar. Kenan sai mu ce wannan babban hulɗa. Abin da ya shafi makamashi sai mu gode ma Allah, saboda ci gaba bai yi sai da makamashi, wato wutar lantarki.
Ƙulla wannan yarjejeniya ta samar da makamashin nukiliya da haƙar uranium da Nijar ta yi da Rasha na zuwa ne bayan da Nijar ɗin ta ƙwace lasisin haƙar ma'adanan uranium daga kamfanin Orano na ƙasar Faransa. Don haka waɗansu masharhanta a ƙasar irin su Maman Biniya Yakubu Awashe ke ganin cewa wannan wata babbar dama ce da Nijar ɗin bai kamata ta yi wasa da ita ba.
Ganin cewa tawaga ce ta taso takanas ta Kano daga ƙasar Rasha zuwa Nijar domin saka hannu akan wannan yarjejeniya, ko ba komi dai a gaskiya an girmama ƙasar Nijar. Kan yarjejeniyar da aka sanya ma hannu tsakanin ƙasar Rasha da Nijar abu ne da ya kamata a kyautata ma zato.
Na san dai Rasha ba za ta yi sakaci ba, sai dai su hukumomin Nijar yana da kyau su bi sau da kafa, kar a je wajen neman ƙiba a nemo rama. Abu ne mai mahimmanci Nijar ta sanya ido sosai don ganin an samu alherin da ake fatan samu a cikin wannan yarjejeniya tsakanin Nijar da ƙasar Rasha.
Nijar dai a yanzu, ta bakin ministan makamashin ƙasar Kanal Usman Abarshi, tana so ta mai da hankali kan sha'anin makamashi domin samarwa da ƙasar wadatattun kuɗaɗen shiga.
Bayan dai wa'innan dai su ne kaɗan daga cikin irin yadda aka tattauna da wasu al'umma kenan a ƙasar ta jamhuriyar Nijar akan yunkurin da gwamnatin ke yi domin ganin ta ciyar da ƙasar ta jamhuriyar Nijar gaba. Domin yadda ƙasar irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ke ƙoƙarin ganin ta bunƙasa tattalin arzikin gaba da kuma samar da ingantaccen ilimi da kuma samar da harkan tsaro tare kuma da bunƙasa tattalin arziki. Hakan ne yasa gwamnatin Nijar ɗin take ci gaba da ƙoƙari domin ganin ta haɗa kai da ƙasashen duniya domin samu ci gabanta. Domin fa duk da wasu suna bayyana irin nasu ra'ayoyin ne, mun san cewa kowane ɗan ƙasa yana da 'yancin da zai faɗa albarkacin bakinsa, amma duk wanda zai faɗa magana matuƙar in dai kishin ƙasa yake yi, ya san cewa daga lokacin da sojoji suka ƙwace iko a Nijar kawo yanzu tabbas an samu sauyi. Sannan kada fa ku manta akwai takunkumai da kuma irin takura da dama da ake yi wa gwamnatin Nijar domin ganin an hana ruwa gudu. Sannan akwai wasu a cikin 'yan ƙasar ma wanda ba sa son ruwa ya gudu. Bari kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya. Shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu dai ya gana da wani babba daga cikin jam'iyyar NNPP, jam'iyyar da Kwankwaso yake a ciki, wato Abdulmumin Jibrin Kofa, daidai lokacin da al'umma da dama ke ga tunanin cewa Kwankwaso zai iya zama mataimakin shugaban ƙasa wa shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu a zaɓen da za a gudanar a shekara ta 2027. Sakamakon da yadda irin yadda Tinubu ya fuskanci cewa ba kwata-kwata yanzu fa 'yan arewa kwata-kwata ba sa yin sa, domin 'yan arewa sun fara gane gaskiya. Duk da 'yan arewan suna bayyana kan cewa sun gane gaskiya, sai kuma lokacin zaɓe ya yi sai ka gane kan cewa ahe babu wata gaskiya da suka gane, sai ga canje suna ƙara komawa gidan jiya. Kwankwaso ya wasu kalamai akan cewa wannan gwamnati babu wani abin da take tsinanawa arewacin Najeriya, duk wasu ayyuka a can kudanci ake yi a Najeriya kwata-kwata, a arewacin Najeriya kwata-kwata babu wani abun a zo a gani da gwamnatin nan take tsinanawa a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda Kwankwaso ya ce gaskiya kwata-kwata bai ji daɗin wannan al'amari ba. Sai dai shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya gana da Abdulmumin Jibrin Kofa, ɗaya daga cikin abokan siyasa na jagoran NNPP na ƙasa wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Abdulmumin wanda ke wakiltar mazaɓar Kiru Bebeji a majalisar wakilai ta tarayya daga jihar Kano ya ziyarci Tinubu a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja ne a ranar Laraba. Da majalisar tarayya na daga cikin masu biyayya ga tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Kwankwaso, kamar yadda Banga ta rawaito rahoton. 024 TV kuma take karantowa. Abdulmumin Kofa ya amsa tambayoyin manema labarai jim kaɗan bayan ganawar sirri da shugaba Bola Ahmed Tinubu. Da aka tambaye shi ko yana shirin komawa APC ne, dan majalisar ya bayar da amsa a natse, yana mai cewa ba abin da ba zai iya yi, ba abin da ba zai iya faruwa ba. Ya ce, ina ga lokacin wannan batun bai yi ba, amma dai komai na iya faruwa. Abu mafi muhimmanci shine zaman lafiya da haɗin kan ƙasar nan, kuma na imani cewa idan muka kai ga gabar za mu tsallaka. Dan majalisar ya ce ziyarar da ya kai wa shugaban ƙasa ba abin mamaki ba ne idan aka yi la'akari da abokantaka mai tsawo tsakanin Tinubu da kuma Kwankwaso. Ya ce, na zo ne domin ganin shugaban ƙasa, kuma kamar yadda aka sani akwai alaƙa tsakanin Tinubu da jagoranmu na NNPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Saboda haka ban ga abin mamaki ba dan na zo gaida shi, na duba lafiyarsa da kuma tattauna wasu batutuwan ƙasa da nake ganin suna da amfani ga al'ummar ƙasarmu ta Najeriya. Da aka tambaye shi ko ziyarar tasa tana da nasaba da wani yunkurin sulhu tsakanin Kwankwaso da fadar shugaban ƙasa, Jibrin Kofa ya ce dukkan shugabannin biyu suna da kishin ci gaban ƙasa, duk suna da bambancin ra'ayi. Ya ce a baya-bayan nan ne Kwankwaso ya zargi gwamnatin Tinubu da fifita yankin kudu a rabon ayyukan ababen more rayuwa saɓanin yadda ake arewa. Ya ce dukansu manyan 'yan siyasa ne, shugaban ƙasa babban ɗan siyasa ne, haka jagoran mu na NNPP shi ma babban ɗan siyasa ne. Ina da yakinin cewa suna da kishin zaman lafiya, haɗin kai da kuma ci gaban Najeriya ne. Fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da ganawa Honorable Kofa da shugaban Tinubu a wani bidiyo da Dada Olusegun ya wallafa a shafinsa wato na S.
Al'amura dai yanzu dai 'yan ƙasa su dai sun zuba ido su gani irin yadda ake ci gaba da tafiyar hawainiya da su, musamman ma 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, irin yadda suke bayyana su fara wanda masu ji daɗin mulki fa tun lokacin mulkin Yar'adua abubuwa ke ci gaba da taɓarɓarewa a ƙasar ta Najeriya. Kuma kawo yanzu idan aka ce za a kwatanta irin abubuwan da suka wakana a mulkin Yar'adua zuwa yanzu, sun fannin kansu ne bala adadin, sakamakon shugabannin ba sa kishi ci gaban ƙasar sai dai ci gaban aljihunsu. Sannan 'yan ƙasa suna ƙorafi akan cewa malaman da su ma ke tunanin za su tsaya su ringa jan hankalin shugabanni suna gaya wa shugabanni gaskiya, su ma fa wasu daga cikin malaman su ma sun riga da sun zama 'yan amshin shata, su ma dai suna biyo 'yan siyasan ne domin samun abin da za su kai baki. Su kuma talakawa sun zauna ne suna jiran tsammanin wara baka, su kara kansu ba san lokacin da gyara da kuma sauyi za ta samu a arewaci ta Najeriya ba. Ga yunwa, ga fatara, ga talauci, da kuma babban matsala ta rashin tsaro wanda shine ya fi katutu a arewacin ƙasar, wanda shine ke ci gaba da ƙara jefa dubbannin al'umma a cikin wani yanayi, da kuma shine ke ƙara jefa dubbannin al'umma a cikin wani mawuyacin hali.